Yaya za ka ce kana Krista, ka gaskanta da Isa Almasihu, ka gaskanta da Yesu, ka yarda da shi da dukan ikonsa, da dukan iya abin da zai iya yi a rayuwanka, sa'an nan kana da guru a kwankwaso? A'a, na mai guru a kwankwasonka, na mai laya a jikinka, na menene bin boka a rayuwarka, cewa sai boka ya kwatanta maka? Karya! Ba za ka taba hada ikon Allah da wani iko ba. So idan ka ce kai mai addini ne, ka yarda da Allah, sai ka haɗa ababen guda biyu, ba zai yiwu ba. Ba mu yarda da haka ba, ba mu yarda da haka ba, gama ikon Allah ya fi kowane iko. Gama ikon Allah ya fi kowane iko. So babu yadda za a yi duniya ta yarda da mu, domin muna tafiya cikin haske, muna kuma tona asirai na dukkan waɗanda suke tafiya cikin haske. Ba kuma za mu yarda da irin tafiyan nan ba. Hakan nan ya yi alkawali ga dukkan waɗanda suka zama mabiyansa a matsayinmu, ya ce mu ne hasken duniya. Praise the Lord. Duniya tana kallo ta ga Kristi a rayuwarka. Menene yake buƙata mu kasance? Ya ce birni da aka sa shi bisa, aka gina shi bisa tudu ba shi boyuwa ko? Ya ce ba kuma kunna fitila sa'an nan a sa shi a ƙarƙashin maɗorinta. A'a, domin fitila ya ba da haske, a saman maɗori ake aje ta, sai ta ci gaba da ba da haske.